Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Barcelona. Cikin shirin namu na yau za ku ji yadda za mu yi tankaɗe da rairaya akan abubuwa guda shida shahararru akan ɗan wasan nan da Barcelona take nema, wato Claudio Echeverri. Farawa da bismillah. Claudio Echeverri ya soma bugawa River Plate wasa ne a ƙarshen kakar wasan da ya wuce, inda ya shigo ya bada taimako aka zira ƙwallo a wasansa na farko a ƙungiyar. Claudio Echeverri na da shekara 17 ne a duniya, kuma ana masa kirari ko kuma kiransa da Diablito, wato ɗan ƙaramin aljani. Hakan bai rasa nasaba akan yadda Claudio Echeverri ya yi matuƙar ƙoƙari a ƙwallo a tun da ya soma buga ƙwallo, domin kuwa ko a kofin duniya ya buga wasa bakwai, ya zira ƙwallo guda shida, sannan kuma duk minti 72 ya ci ƙwallo, sannan kuma an sa shi a cikin ƙungiya mafi kyau na sati guda biyu a jere. Hakan ta sa manya-manyan ƙungiyoyi a nahiyar Turai da suka hada da su Manchester City, Real Madrid suka zo suna nema tare da roƙon shi da ya sa musu hannu. To amma kuma yaron ya daɗe da cewa Barcelona ita ce ƙungiyarsa, kuma ita yake fatan ya ga ya sa wa hannu tun yana matashinsa. Balantana yanzu da ya kai shekara 8 gab yake da ya gama girma a ƙwallo. Baya ga ƙoƙarin da ya yi a kofin duniya a gasar da aka gama ta Under 17 ta South America, wato Championship na 'yan ƙasa da shekaru 17 na Copa, shine ya kasance ɗan wasan da ya fi zira ƙwallo tare da taimakawa a ci, inda ya bada ƙwallo uku aka ci, sannan ya zira ƙwallaye guda biyar a gasar da aka kammala. A kofin duniya na 'yan ƙasa da shekaru 17 da aka kammala Indonesia, Claudio Echeverri ya zira ƙwallaye guda uku a ragar Brazil, inda ƙasashe da kuma ƙungiyoyi suka yi ca akan ɗan wasan domin ganin yadda ya buga ƙwallon tare da zira ƙwallo cikin ƙwarewa. Wannan ce ta sa ƙungiyoyi suka soma wauke domin ganin sun samu nasarar sa hannun ɗan wasan na River Plate. To sai dai wani hanzari ba gudu ba, tuni dan wasan ya bayyana Lionel Messi a matsayin jarumi ko kuma tauraron da yake kwaikwayo, kuma ya daɗe yana kallon Barcelona tun bai kai haka girma ba. Hakan ce ta sa ya ce yana fata tare da mafarkin ganin ya buga ƙwallo irin salon yadda Messi ya buga, wato ya je ƙungiyar Barcelona, sannan kuma yanzu gashi yana bugawa River Plate ƙwallo. Wannan ce ta sa duk da kulab liga na neman shi, dan wasan ya tsaya yana jiran Barcelona domin su neme shi. Yanzu haka wakilai na Barcelona sun soma ƙoƙarin ganin sun cimma manufar kawo ɗan wasan zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, domin kuwa tuni har sun tura magabata, wato masu ƙoƙarin ƙulla yarjejeniya, inda an soma tattaunawa domin ganin an kawo Claudio Echeverri ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a farkon kakar wasanni ta 2024. Da wuya ka ga ɗan wasan bai zo Barcelona ba, domin alamu sun gama nunawa cewa masoyi ne na hakika na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Fatanmu dai wani.